Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau ma insha Allahumma rabbi zan yi mana bidiyo ne a game da Facebook. Akwai wasu gurare muhimmai da ya kamata a ce ka shiga ka saita su don ƙara ba wa Facebook ɗinka kariya da tsaro saboda hackers masu sace mana account na Facebook. To don sani ko kuma ganin yadda za ka saita waɗannan gurare, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo. To da farko dai, kafin mu shiga cikin bidiyon, ya ɗan uwa, don Allah in ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, to don Allah ku daure ku danna mana subscribe. Idan kuma dama kana cikin channel ɗin, to don Allah ka daure ka danna mana like, domin danna like ɗin naku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku taimaka ku yi sharing zuwa ga 'yan uwa a kowane irin social media irin su Facebook, WhatsApp, Instagram da sauransu, domin 'yan uwa su ma su gani su amfana. Ku mu je zuwa cikin bidiyon. Da farko za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka je ka lalubo application ɗin naka na Facebook. Bayan ka lalubo, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To bayan ya buɗe ma fuskarsa kamar haka, idan ka duba daga sama za ka ga ɓangaren hannun damanka, za ka ga wasu layuka guda uku, a wata waya kuma ɗigo-ɗigo ne guda uku. To duk yadda wayarka ta kasance, sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. To suna buɗo ma fuska kamar haka, sai ka yo ƙasa. Idan ka yo ƙasa za ka ga setting. To sai ka taɓa setting ɗin nan ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka, sai ka sake yo ƙasa. Bayan ka yo ƙasa za ka ga an sa nan, gashi nan, profile and targeting. To sai ka taɓa profile and tagging ɗin nan ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka, gashi nan view and sharing. A zaɓi na farko gashi nan aka ce who can post on your profile. Da suwa da wa kake so su riƙa yin posting a profile ɗinka ko kuma a timeline ɗinka idan haka wayarka take rubuta? To sai ka taɓa wajen wannan alamar blue ɗin mai alamar kwaɗon nan ka shiga kamar haka. To za ka ga ya buɗo ma fuska da zaɓuka guda biyu kamar haka. Zaɓi na farko ya ce friend. Iya friend ɗinka, ma'ana abokananka da ke WhatsApp, su kake so kurin su riƙa yi ma posting a cikin profile ɗinka ko timeline ɗinka. Idan ka yarda, to sai ka zaɓi wannan zaɓi na farkon. Idan kuma baka yarda ba, sai gashi nan a zaɓi na biyu aka ce only me. To kai kaɗai ne kake so ka riƙa yin posting a cikin timeline ɗinka ko profile ɗinka. Idan kai kaɗai kake so ka riƙa yi, to sai ka zaɓi zaɓi na biyu. Wannan ɓangaren kenan, za mu tafi ɓangare na biyu. A ɓangare na biyu kuma aka ce who can see what other post on your profile. Idan har ka ba da damar wasu za su iya yin posting a profile ɗinka, to shine a na biyu kuma aka ce to da wa da wa kake so su riƙa ganin wannan posting ɗin da wani ya yi a profile ɗinka. Sai ka taɓa wajen blue ɗin nan mai alamar mutanen nan biyu kamar haka domin ka shiga. To yana buɗo ma fuska kamar haka, gashi nan choose audience. A zaɓi na farko aka ce everyone. Kana son kowa da kowa ya riƙa ganin posting ɗin dukkanin wanda yi posting a cikin profile ɗinka. Idan ka yarda, sai ka taɓa zaɓi na farko. Idan kuma baka yarda ba, shine aka ce friend of friend. Your friend of friend. Shin kana son abokananka ne, kowanne aboki da kowanne friend ɗinka da ke Facebook ya riƙa ganin posting ɗin da wani a cikin profile ɗinka? Idan ka yarda, sai ka zaɓi zaɓi na biyun. Idan kuma baka yarda ba, shine na aka ce friend. Your friend on Facebook. Kana so kurin iya abokananka da ke Facebook su kawai kake so su ga posting ɗin da wani ya yi a cikin profile ɗinka. Idan ka yarda, to sai ka taɓa zaɓi na ukun. Idan kuma baka yarda ba, to sai ka tafi zaɓi na huɗu. Gashi nan aka ce friend except don't show to some friend. Ma'ana shine Friend ɗinka kana so su gani amma ba kowa da kowa ba, shi yasa aka ce except. To idan except ba ka son wasu su gani, kana son kuma wasu su gani, to sai ka taɓa domin ka shiga ciki ka zaɓi waɗanda kake so su gani ɗin. To a nan gashi nan za a nuno ma dukkanin abokanan naka da ke cikin WhatsApp kamar haka. To bayan an dubo ma, idan ka duba daga ɓangaren hannun damanka, ga wani circle circle nan, gida gida nan akan sunan kowanne abokinka da kake da shi. To sai ka zaɓi waɗanda kake so su riƙa ganin posting ɗin da wani a cikin profile ɗinka. Idan kamar a ce wannan na farkon kana so ya gani, to sai ka taɓa shi haka, za ka ga ya fitar da good. Za ka ga good ya fito kamar haka. Sai ka bi kai ta zaɓa haka, ka bi kai ta zaɓa haka har ka gama, har ka kai adadin iya mutanen da kake so su riƙa ganin posting ɗin dukkanin wanda yi wani posting a profile ɗinka. Bayan ka gama, idan ka duba daga ƙasa, za ka ga gashi nan an rubuta done, gashi nan da blue ɗin rubutu. To sai ka taɓa shi kenan, ka yi saving ɗinsu. Waɗannan su ne za ka riƙa gani, za su riƙa ganin dukkanin wani posting da wani ya yi a profile ɗinka. Wannan kenan. To idan kuma ba haka ba, sai aka ce specific friend. Eh, kana so amma kuma wasu keɓantattun abokananka kawai kake so ka ga su riƙa ganin posting ɗin da wani ya ci a profile ɗinka. To sai ka taɓa shi ma ka shigo kamar haka. Bayan ka shigo, shi ma kamar yadda dai ka yi a na huɗunsa, shi ma sai ka zaɓi waɗanda kake so sai kake so su riƙa gani ɗin. Bayan ka zaɓa, shi ma ga done nan daga ƙarshen ƙasa. Bayan ka taɓa done ɗin nan, shi kenan ka yi saving ɗinsu. To wannan kenan shi ma. Idan kuma ba haka ba, duk ba ka son kowa da kowa ya riƙa ganin dukkanin wani posting da wani a profile ɗinka sai kai kaɗai, to gashi nan a na ƙarshen ƙasa, shine aka ce only me. To sai ka taɓa only me, shi kenan ya zamanto duk wanda yi posting a cikin profile ɗinka babu wanda ya isa ya gani sai kai kaɗai, sai in ka ba da izini. Kuma bayan ka gani ɗin wani ya gani, to sai ka dawo nan ka saita wanda kake so su gani, kanan wani ya samu damar gani. Amma in ba haka ba, idan ka bar shi a only me ɗin kawai, to babu wanda ya isa ya shigo ya gani sai kai, ya gani sai kai ɗin. To wannan shine bidiyon da nake so zan yi mana, don haka ku tara a bidiyo na gaba don ganin kuma yadda za ku ƙara saita wasu muhimman guraren a cikin Facebook ɗinku don ƙara ba wa Facebook ɗinku kariya da tsaro saboda hackers. Wannan shine bidiyon dama da nake so zan yi mana a yanzu. Don Allah ɗan uwa dai ina ƙara tunatar da ku, idan wannan shine karonku na farko na yi mana na halarta wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah ku daure ku danna mana subscribe. Idan kuma dama kuna cikin channel ɗin, to don Allah ku daure ku danna mana like, domin danna like ɗin naku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen sake muku wasu bidiyoyi. Mu haɗa bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.